Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi fafatawa a wasan zakarun Turai ba tare da wasu daga cikin manyan 'yan wasanta ba. Ƙungiyar za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a watan Fabrairu bayan da Barcelona ta tabbatar da wani rauni da ɗaya daga cikin ɗan wasanta Raphinha ya samu. Ɗan wasa Raphinha ya faɗi a ƙasa a wasan dab da kusa da na ƙarshe a gasar Spanish Super Cup da Osasuna. Ɗan wasa Lamine Yamal ne ya maye gurbinsa, amma raunin da ya samu ya yi muni fiye da yadda ake zato, wanda Barcelona ma tana cikin fargaba duba da wannan rauni da ɗan wasan ya samu. Ɗan wasan Ingila da Manchester United Jadon Sancho ya koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar shekarar 2024. A watan Yulin shekarar 2021 ne ɗan wasan mai shekara 23 ya koma Old Trafford daga Dortmund kan kuɗi fam miliyan 73. Tun ranar 26 ga watan Agusta rabon da ɗan wasan ya buga wa Manchester United wasa bayan rikicin da ya samu tsakaninsa da koci Erik ten Hag, wanda ya nemi ya riƙa atisaye shi kaɗai tun watan Satumba. Babu damar sayan ɗan wasan a sharaɗin aron da aka ba a ƙungiyar ta Dortmund. Tuni Sancho ya isa Jamus, inda aka kammala duba lafiyarsa a ranar Laraba, kuma ana sa ran zai ci gaba da atisaye da ƙungiyar ta Dortmund. A baya ɗan wasan ya shafe shekara 4 a ƙungiyar ta Bundesliga daga shekarar 2017, inda ya ci ƙwallo 50 a wasa 137 da ya buga ƙungiyar ta Dortmund. Da ya koma Old Trafford ya yi fama da rashin tabbacin ƙoƙari, inda ɗan wasan ya ci ƙwallo 12 a wasa 82 da ya buga wa Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son ɗan wasan gaba na Jamhuriyar Ireland Evan Ferguson mai shekara 19, amma ƙungiyarsa ta Brighton za ta buƙaci kuɗaɗe sama da fam miliyan 100 a wajen cinikin. Manchester United na sa ido kan ɗan wasan Ajax da Netherlands Brian Brobbey mai shekara 21. Wasu jigajigai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid na ganin ya kamata ƙungiyar ta siyo ɗan wasan Najeriya da Napoli Victor Osimhen mai shekara 25 a madadin ɗan wasa Kylian Mbappe na Faransa mai shekara 25 daga Paris Saint-Germain. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son fam miliyan 60 kan ɗan wasan su na Belgium da ke bugawa tsakiya Amadou Onana mai shekara 22. Amma Arsenal sai ta iya sayar da wani ɗan wasa kafin ta sayi ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya ta tuntuɓi Aston Villa kan ɗan wasan Faransa Lucas Digne mai shekara 30. Ɗan wasan tsakiya na Brentford da Najeriya Frank Onyeka mai shekara 26 ya kasance wanda Everton da Fulham da wasu ƙungiyoyi ke neman aronsa. Arsenal ta kwaɗaitu da ɗan wasan Bologna da Netherlands Joshua Zirkzee mai shekara 22. West Ham na bibiyar ɗan wasan Mexico Santiago Gimenez mai shekara 22 da aka kiyasta kuɗinsa akan fam miliyan 30 daga Feyenoord. West Ham da Crystal Palace na son ɗan wasan Sunderland Jack Clarke da aka kiyasta tsadarsa kan fam miliyan 20, kuma tsohuwar ƙungiyarsa ta Tottenham za ta samu kashi 25 cikin 100 kan duk cinikin da aka kulla a kansa. Burnley na son ganin ta daidaita da Chelsea kan ɗan wasan Ivory Coast David Datro Fofana mai shekara 21 da ya dawo daga zaman aro da yake yi a Union Berlin. Ita ma Lyon ta matsa ƙaimi kan ɗan wasan Netherlands Arnaut Danjuma da ke jiran ganin Everton za ta yanke kan makomarsa bayan dawowarsa zaman aro daga Villarreal. West Ham na son cimma yarjejeniya da ɗan wasan mai shekara 30 daga Ingila Jesse Lingard. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City na ƙoƙarin ganin ta sayi ɗan wasan Inter Milan da Italiya Stefano Sensi mai shekara 28. Shi kuwa wakilin Manchester City da Manchester United na bibiyar ɗan wasan Copenhagen da Sweden Roony Bardghji mai shekara 18. Ƙungiyar da ke buga gasar Saudiya za ta sake komawa neman ɗan wasan Real Madrid Luka Modric a wannan kakan. Eric Dier ɗan wasan ya zama a baya baya buga wasa tun bayan zuwan sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham Ange Postecoglou. Ƙungiyar da ke buga gasar Saudiya za ta sake komawa neman ɗan wasan Real Madrid Luka Modric a wannan kakan bayan da ɗan wasan na tsakiyar Real Madrid ya ƙi amincewa da tsarin da ƙungiyar ta Saudi Pro League ta gabatar gare shi a shekarar 2023. Ɗan wasa Modric mai shekaru 38 ya kasance muhimmin ɗan wasa a Real Madrid, amma ya taka rawar gani a kakar wasa ta bana, inda aka fara wasa tara da shi a wasanni 16 na La Liga, duk da cewa ya fara wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar Spanish Super Cup wanda ta ci 5-3 akan Atlantico a ranar Laraba. A baya dai ɗan wasa Luka Modric ya ƙi amincewa da tayin Euro miliyan 300 na shekaru 300 daga Al Hilal a bara, amma da alama ƙungiyar Saudiya za ta sake yin wani yunƙuri a kakan nan lokacin da sabon kwantaragin ɗan wasan na shekara guda zai ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Eric Dier ɗan wasan Ya zama a baya baya buga wasa tun bayan zuwan sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham, Ange Postecoglou, kuma zuwa yanzu wasanni huɗu kacal ya buga wa ƙungiyar. Tottenham dai na dab da kammala ɗaukar ɗan wasan Genoa na baya Radu Dragusin kan kuɗi fam miliyan 25. Dier zai haɗu da tsohon abokin wasansa na Tottenham Harry Kane a ƙungiyar da ta lashe gasar Bundesliga 32. A yayin wani taron manema labarai a ranar Alhamis, kocin ƙungiyar ƙwallon Thomas Tuchel ya ce shi ɗan wasan baya ne na daban, ya buga lamba 6 a Premier, amma yanzu baya bugawa. Thomas Tuchel ya ce za su siye shi ne domin buga musu a matsayin baya tsakiya, zai iya buga lamba 2 ko 3, duk a inda ka sa shi a baya ɗan wasan zai iya bugawa. Eric Dier, wanda wata 6 ne ya rage a kwantiraginsa Tottenham, a yanzu ya buga wa Ingila wasanni 49, amma yana fama da yadda zai samu wuri a ƙungiyar ta Tottenham a wannan kaka. Ange Postecoglou ya ce babu damuwa idan Dier ya bar ƙungiyar, duk da cewa akwai masu fama da rauni a Spurs ɗin. Eric Dier ya koma Spurs ne daga ƙungiyar Sporting Lisbon ta Portugal a shekarar 2014, ya kuma buga mata wasannin Premier 274, amma wasa ɗaya aka fara da shi a wannan kakar. Tottenham da ke matsayi na biyar a Premier za ta buga wasanta na gaba a ranar 14 ga watan Janairu da Manchester United. Bayern Munich na matsayi na biyu a Bundesliga, tana bin Bayer Leverkusen da maki 4, sai dai tana da kwanton wasa guda a hannu a ƙoƙarin da take na lashe gasar sau 12 a jere.
Na farko a tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.